Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, ni ne Baba Muka alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi, ba sani ba sabo. To a yau masoya mun kawo muku jaruman Kannywood. Na farko wato shine A Zango. Na biyu shine Ado Gwanja. Na uku shine Sadiq Sani Sadiq. Za ku ji tambayoyi daga bakin su. Ku bari mu fara da A Zango. Adam Zango, wai wani irin ƙalubale a akwai cikin Kannywood?
Guda abu ɗaya ne kawai zan faɗa. Haɗin kai. Shi ne kawai abin da ya kawo mana matsala a cikin masana'antar Kannywood.
Wace shawara za ka ba jaruman Kannywood?
Yaro ya san yaro ne, babba ya san babba ne, kowa ya riƙe girmansa, babu ruwanka da cire wani a fim, babu ruwanka da hana wani director, babu ruwanka da cewa wancan mawaƙin ne babba wancan ƙarami.
To idan ana so a zamna lafiya, to ya za a yi?
Ka yadda da cewa zan iya wa 'yar kamfanin ka faɗa ka taya ni. Za ka yi wa 'yar ɗan kamfani na faɗa in taya ka. Don Allah yadda an zauna lafiya.
Mu je da Sadiq Sani Sadiq. Wai wane ne amininka a Kannywood?
Amini na a Kannywood mace ce.
A'a, mace kuma to wace ce?
Rahama Sadau.
An ce kana jin larabci, in ba ƙarya ba, bari in ma kamar domin gani. Ba kayar.
Sabahun Nur.
Na ji duk da haka akwai abin da kake ɓoye mana. In ba kai ba, wayan taɓa ji aminiya da mace? Akwai abin da kake ɓoye, ka sha wannan ka ya kai sama. Da Ado Gwanja. Ado Gwanja, mun ji an ce gidanku sun iya shayi.
Ko sarkin Kano zai sha shayi kafin mahaifinmu ya rasu, to gurinmu ake zuwa a karɓan mai shayi ko kuma mu ɗauka mu kai masa.
Wai me yasa kake sa mata cikin waƙarka?
Aka yi biki gaskiya in dai har kiɗa ya kai, su ne kaɗai suke rawa su ba waje nishaɗi.
Wasu sun ce ba su son waƙoƙinka saboda kana sa mata.
Faɗa alkhairi, gaskiya jari, ko ka ƙi ni, ko ka so ni ne Gwanja.